Sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ga mu a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Lamba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin a ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Tauba. Sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 60. Inda yau bai mana afuwa, ya kamata a ce karatun ya yi kuma fitattun ƙarfe 8:30, in musa awa ɗaya, 9:30. Idan ina karatu ne kawai na leƙa agogo na ga 10 saura minti 4. Wannan da nan na datsa karatun muka kamo hanya. Ai ma na yi sauri ko? To shi yasa kuka ga an samu wannan tsaikon. Amma Allah ya da bayan shi alheri. Daga Alaramma zai sadar da zumunci. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 61. Bismillah. Wa minhum alladhina.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
To har yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala yana tona mana asirin munafukai. Domin dama Suratul Tauba, Suratul Fadiha, sura ce na munafukai babba. Mun je suna zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sadaka. To ga wata siffanta su shine cutar da manzon Allah da harshe. Allah ya ce wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya. Allah ya ce daga cikin munafikai akwai wanda suke cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bakunansu, su cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakunansu ta hanyar da suke musu izgili, suna musu fuska biyu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna.
لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza khalu ila shayatinihim. Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
To cikin cutarwa da suke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in suka haɗu da sahabbansa, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka haɗu da wayanda suka yi imani sai su ce ai muna tare da ku. Wa idza khalu ila shayatinihim, in suka juya zuwa ga shedanunsu, qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku. Yace to ai dazu mun gan ku a cikin su, su ce inna ma nahnu mustahzi'un. Kada abin da ya kai mu shine mu musu izgili, mu farfadan musu maganganun da muka ga dama, sannan mu gano sirrinsu. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, shi ma Allah yana yin musu izgilin da suka yi. Domin kullum in dai kai imani da Allah, in dai kin yi imani da Allah, duk wanda ya zo cutar da ke da Allah yake. Wallahi ko baki ce mishi komai ba, Allah sai ya tsaya miki, kin sani ko baki sani.
Akwai abin da shiru da zira ido da haƙuri shi ke sa ka ga bayan shi. Kuma gashi Allah ne ke ɗaukan mataki. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Yana ƙarfafan su akan ƙetar iyakansu. Abinda suke yi yau, to na gobe wanda za su yafi shi ba. Wanda za su yi gobe na jibi ya fi shi. Sannan suna cikin ɗimuwa, zuciyar tasu ta mutu, suna ganin wannan abin da suke kuma ma daidai ne. Ba bala'in da ya kai wannan. Inda an ce musu wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas.
لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Shi ma.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu kama amana nas, ku zo ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani. Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufa, yanzu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi? Ai mu wayayyu ne. Kaga ai ba bala'in da ya kai wannan. Shine wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahu. Suna cikin dimuwa amma suna ganin su wayayyu ne. Anu'minu kama amana sufaha. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su din ne wawaye. Ayan koda ta ce innahum sufaha, sako ya isa. Amma wai a nuna miki duk duniyan wawaye, inda wawanci ta kare to akan su ne. Ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su din su ne wawaye. Kamar yana so ya gaya miki bin Allah nan ne waye waye, ki saba ma Allah nan kauyanci yake. Walakin la yash'uruna, sai dai su basu, walakin la ya'lamuna, sai dai su basu sani ba jama'a. Shi yasa kaji anan Allah yana cewa daga cikin su akwai wanda suke cutar da manzon Allah da bakunan su. Wa yaquluna, suna cewa huwa udhunin, ai manzon Allah kunni ne. Munan nikimen, mummunan suna. Domin duk lalatacce in yana son ya bata abu mai kyau, yakan fara bata shi ne ta abin da aka san shi da shi. Shi kuma matakin fari na sanayya shine ki san sunan mutum, ki san sunanta, ko ba haka ba? Ko yanzu kuna haɗuwa bata san ki ba, kika kira sunanta, sai ta ce to wannan ina ta sani, sai abu ya shiga kuma tana sai ta tunani, ko da ta ansa ba ce miki komai ba. To duk lalatacce yanzu in zai bata sunanki, in zai bata ki, to sunanki zai fara kallo. Isa ga Allah ya kwabi masu imani, ya ayyuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Na'am.
عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Na'am. Na'am.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Tir.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Na'am.
من لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kan wasu mutane su yi ma wasu mutane izgili, asa an yakunu khairan minhum. Wanda kuke ma izgili, eh, kalmar asa ta zo, tabbas zai iya zamowa kuma mafifici a kansu. In mata izgili kina ganin ba komai ba, ita yau ba kowa ba, to shi na iya jushewa, yana iya juyewa da mujiya, ƙasa ta koma ina sama.
Asa an yakunu khairan minhum. Tabbas wa'inda suke musu izgilin nan za su iya zamowa mafiya alkhairi akan su, mafifita. Sai Allah ya ce wala nisa'un min nisa'in, ko wasu mata daga cikin mata. Ko ki rinka shan kanshi kina kyamanta, kina ganin ba kowa bace ba, waye ita? Wallahi nan gaba wata abu ne kuma. Ai wasun ku da shekara 10, 15 ba haka suke ba. Yau kuma Allah ya daga su. Wanda kuka san su jiya, yau ba su bane. Sai Allah ya ce asa an yakunna khairan minhunna. Sai Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku aibata kawunan, kar ki aibata ta ne ba, kar ka aibata ne ake magana. Amma sai aka gaya maka, tun da jirgi ɗaya kwaso mu, ina da imani, kana da imani, to mun zama gangan jiki. Sai kalman ta zo da mai kum, wala talmizu anfusakum, kar ku aibata kawunan ku. In ka aibata, in kika aibata ta, kin aibata kai. In ka je ka aibata ni, ka aibata kanka. Sai Allah ya ce wala tanabazu bil alqab, kar ku jefi junanku da laƙuba, canza musu suna. Allah ya ce kar ku yi haka. Ku kira kowa da sunan shi, da sunan iyayen shi, suna linzami. Sai Allah ya ce bisa lismul fusuqu ba'da al-iman, tur da sunan fasikanci bayan imani, sunan kafirci, sunan da kafirai suka nada, suka rada akan sunan da masu imani suka rada. Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ya bari ba, ulaika humuz zalimun. Allah ya ce wa inna sune azalimi. Ila mun gane wannan da kyau. Ina aqida ce ta munafukai, aqida ce na mutanen banza, canza ma mutanen kirki sunaye. Isa mukan ce mun gode ma Allah, wallahi mun ɗauko wannan aiki daga miƙati. Ba Bush ba, ka kira mu da Fir'auna, ka yi banza ko a jikin ga manzo Allah an ce mishi kunni. Munafikai ba wahayi na sauka suka ce kunni. Sunan shi baka da dada, sunayen da manzo Allah yake da shi suna da yawa. Muhammadu, haka ne ko ba haka ne? Ya maimaita a Qur'ani da yawa. Ahmadu. Kasratul asma yuridu ala sharfi musamma, yawan suna yana nuna darajar mai suna, yana da suna da yawa. Amma duka suka kekashe suka ce kunni. Wai duk abin da aka zo a gaya mishi ɗauka yake, baya tantancewa. Sun zo sun burma shi, ba lafiyarsa lau, sun ƙi zuwa yaƙi, sun zo sun yanki hanzari, ya ce afallahu anka.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Duk wanda ya zo ya kawo hanzari, sai maza Allah ya ce je ka an yafe maka, je ka an yafe maka. Wai wannan rashin tantancewa, wannan dalilin ne suka ce kunni ne. Shine Allah ya ce kulice da su uzuna khairul lakum, ai wannan kunnin ya fi ku alheri. Yu'minu billahi, domin shi ya yi imani da Allah, ko kuma kun kafirce ma Allah. Wa yu'minu lil mu'minina, sannan kuma yana gasgata masu imani. Duk abin da kuka zo kuka faɗa, ko da ya ce an yafe maka, an yafe maka, wallahi ya san waɗanda suke da uzurin gaskiya, ya san waɗanda suke da uzurin ƙarya, domin Allah ya gaya mishi wala ta'rifannahum fi lahanil qawl.
ولتعرفنهم في لحن القول.
Sai yaya? Wallahu ya'lamu israrahum.
Allah ya ce
والله يعلم إسرارهم.
Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, wallahi zaka gane su ta tuntuɓen magana. Shine Bahaushe yake cewa mara gaskiya ko a ruwa sai ya zuba. Ba shi da wahayi ke saukan mashi ba. Mummuni in yi imani na gaskiya, kana zuwa ka fara baje mishi ƙarya, yana kallon ka ne. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ji tsoron hangen mummuni, yana hange ne da idan Allah. Wallahi ko ke ki yi da gaske, ki yaƙi zuciyanki wurin saba ma Allah, ki sa Allah a zuciya, ki gani duk wani dan banza, duk wani shegantaka da an shigo da shi, wallahi Allah zai haska ni. Allah fa da kanshi ya ce wa ma ya taqarrabu ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbu. Bawa na bai kusance ni da nafila ba sai na ji ina son shi. Fa idza ahbabtuhu, in na so shi, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bi, sai in zamo jinsa da yake ji ne. Wa basaruhu alladhi yubsiru bi, sai ya zamo ganin sa da yake, sai in zamo ganin sa da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, hannu da yake damƙa. Wa rajuluhu allati yamshi biha, kafa da yake tafiya da ita. Duk wurin saban Allah sai kiga ana miki ilhama, kowa za shi daga ke ba za ki. Duk inda za a yi wani abun tsiya sai an burma ki an ce abun arziki za a yi. Sai Allah ya jefa miki basira, sai ya dakatar da ke kawai, baki ma san dalili ba. Sai abin ya bayyana ki ce Allahu akbar, sai ka ji Bahaushe ya ce Allah ya so ni. Ko ba haka ba ne ba? Wala in sa'alani, ya ce wallahi in ya roƙe ni, la utiyannahu, zan bashi. Wala in sa'adani, wallahi in ya nemi in tsare shi, ya ce wallahi zan tsare shi. Kai da ki gyara zuciyarki. Duk wata yar banza in ta shigo ki da lalatan ta, wallahi sai Allah ya haska miki. Isa ka ji Allah ya faɗa, ya ce ai shi kunnin ul uzunu ko khairul lakum, shi kunnin yafi ku alheri. Yu'minu billahi, ya imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, sannan kuma yana gasgata masu imani, ya yadda da mu'minai. Wa rahmatul lil ladina amanu, sannan kuma shi dai kunnin nan da kuka ce mai kunni, to shi tausayi ne ga masu imani, domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai din ka zamo mai tausayi ga masu imani. Allah ya ce wallabina yuzuna rasulallahi, Allah ya ce wa'annan da suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baka da aiki, lahum azabun alim. Allah ya ce su suna da azaba mai radadi, suna da azaba mai radadi game da abin da suke aikata. Allah ka tsare mana imani. Sai kuma ya ce
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه، والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
To na daga cikin siffan munafikai ƙari rantsuwa akan ƙarya. Ko ke kika ji zaki ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaza ne, kuma abun ba haka ba ne, to cutar munafunci ya same ki. Kuma yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Yara ƙarya, iyayen yara ƙarya, matan aure ƙarya, manya ƙarya, a gida ƙarya, a waje ƙarya, a masallaci ƙarya, a makaranta ƙarya, ɗalibai ƙarya. Ina jiran ce malamai ko? Can ma kin jira in ce mazan aure ko an gya bana.
Ku dai ku faɗa tunda ba ku da kunya. Ko ba haka ba ne ba? Ai tafsirin mata ake yi. Haka ne ko ba haka ne ba? To babban bala'i shine mutum ya rantse. Duk mai rantsuwa akan ƙarya bai san girman Allah ba. Shi kuma abin da yake so shine sai an yarda. Shi yasa ya kai ma rantsuwan mintin gayyata. Gayi nan muna ta fama da su. An yi koran kuɗin makaranta. Wani baban yaro yarinya ya kira ni ce shi fa ya biya kuɗi. Na ce to akanta ne ta ce kuɗi bai zo ba. Ya ce to bari ya koma gida. Yana komawa gida ya kira ni. Ya ce to gata ta ce ta ba malama wanci. Na ce to shikenan, Allah ya kai mu gobe in na shigo makaranta ta biyo ni nemi malama. Ina zuwa in ce makanta ce ki kira mun yarinya. Wasu ku a nan suna nan sun ga abin da ya faru. Sai ga ta zo da kuɗi. Kin ce kin ba malama? Ta ce a. Na ce to ai mun yi waya da ke, ga ki ga babanki. Ai ranan ba ta da lafiya ne ba ta zo makaranta ba. Na ce a to bari in kira shi gaya mishi. Na sake haɗa su. Yi mata tatas. Daga haka kuɗin zai tafi, ai ta rigima. Ta miƙa kuɗi za ta kawo 10,000, sai a ga 8,000. Na sake waya na ce to 8,000 ne, kun san da ban wasa akan kuɗi. Ban ce ki kawo naki ba, amma fa nawa dole in karɓa. Ba kare bin me. Iyakan ki ce malam ya cika son kuɗi, to ina bolan da kike watsar da naki? Haka ne ko ba haka ne ba? Na sake kiran shi. To ina 2,000? Mamanta ta zare. Sai aiko da 8,000. Ni ne za ta tafi, na ce ta tsaya. Na ce to zan tambaye ki saboda Allah ina kika koyi ƙarya? Na dai san ba a haifo ki da ƙarya ba. Wallahi ba a haifo ki ba. Allah da ya ba babanki ke a cikin mamanki ba ƙarya. Dan Allah ina kika gayyato ƙarya? Te shiru na dinga na ce ai ba sai kin faɗi inda kika samo ƙarya. Wanda ya koya miki ƙaryan nan kawai nake nema. Addu'a zan miki Allah ya shirye ki, amma waye koya miki ƙarya? Malami ba ki a wajen ku? Na turke ta a nan. Wallahi sai ta gaya mu. Ta ce mu a makarantansu na boko ana aka koya mata ƙarya. Wane? Ta ce ƙawayenta. A nan ta zamo riƙaƙƙiyar maƙaryaciya kuma mayaudariya kuma macuciya. Da yawa tarbiyyar yara yana lalacewa tana iyaye ko ku kula. Yanzu muka yi karatu a Dogarawa yanzu da ba mu wa gama, kowa ta kwashi gashinta a hannu. Na rantse muku da Allah, ku shiga taitayin ku mata. Kowa ya shiga taitayin shi. Harasan mu harasa. Tumbana ƙarya, ala la'anatin lahi alal kazibi. Tsinuwa Allah ne. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Duk wani tsiya da kika sani, duk wani tsiya yana daga cikin kwantar ƙarya. Duk wani tsiya yana iya samun ki da kin fara ƙarya an gama. Kuma siffa ce ta munafikai a rantsi akan ƙarya. Allah ya ce ya khalifuna billahi law, suna rantsuwa da Allah, suna rantse muku da Allah, liyurdukum, domin su yadda da ku.
Shi munafiki ba ya yadda da Allah ba ne, ba yana neman yaddan Allah ba ne, yana neman yaddan mutane. Tun wurin imani, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka
جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Sai ya ce
والله يشهد إنك لرسوله والله يعلم إن المنافقين لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, suka ce mun shaida kai manzo, shaidawan baka, su yadda da annabi da sahabbai. Allah ya ce wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innaka la rasul. Allah ya san kai manzo ne, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, wallahi Allah ya san kai manzo ne. Kai ma ka san kai manzo ne, sahabbanka ma sun san kai manzo ne. Wallahu yashhadu, shi kuma Allah yana shaidawa yanzu da anjima da gobe da jibi. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, lallai munafiqai makaryata ne. Me ya kai su ga haka? Shine neman yardan mutane. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu atuhaddithunahum bima
أتحدثونكم بما فتح الله
alaikum liyuhajjukum
عليكم ليحاجوكم به عند ربكم.
Sai ya ce
أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, ko idan suka haɗu da masu yi, wa idza khala ba'dhum ila ba'd, in suka haɗu da sashi bisa sashi. Kun gane wannan da ke ku? Suka haɗu